Taskar labarai. Saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana abin da ya fi komai ƙaunarka idan aka saka ka a kabari. Kotu dai akan ce gidan bankashi. Za ku ji yadda wata babbar kotu a nan jihar Kano ta umarci kowa ya tsaya cak kan wata turka-turka da ake a kan wani gini can a unguwar Hotoro Burnana Layout. Da yake kuma Allah ɗaya gari banban, za ku ji wata ƙasa ɗaya tilo a duniya da ta halasta baƙar ɗabi'ar nan ta karuwanci, har ma kuma ta yi wa karuwan ƙasar albishiri. Can daga jihar Kaduna kuma za ku ji yadda aka yi wa 'yan maulidin nan fiye da su 100 addu'ar cikar shekara ɗaya tun bayan da jirgin sojan saman ƙasar nan ya kai musu hari bisa kuskure. Da yake kuma Talata ce, muna nan tafa da rahoton nan na dauri wanda zai kawo mana tarihin Kakadawa. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani, wato Solar Fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigiriya Hadejia Road, unguwar Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani, salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
Hannu da yawa maganin ƙazamar miya, yau direbobi 'yan halakuna burge ni.
Ƙungiyar direbobin private da na gwamnati mai suna Hannu da Yawa Maganin Ƙazamar Miya na ƙara sanar da dukkanin ilahirin mambobinta cewar a ranar Lahadi 8 ga watan Disamba shekarar 2024 za ta ƙara gudanar da taronta da ta saba shiryawa a dukkanin ƙarshen wata da misalin ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 4 na yamma a harabar ofishin ƙungiyar da ke Farm Center, Marhaba Sinima. Sanarwa daga jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar, Abdullahi Garba Shehu Toro, Chief Driver na Intercontinental School da ke nan Kano, a madadin shugaban ƙungiyar Malam Bashir Ɗanlami Ibrahim, Chief Transport Officer NTA da ke nan Kano. Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin.
Hannu da yawa maganin ƙazamar miya, yau direbobi 'yan halakuna burge ni.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana abin da ya fi ƙaunarka idan aka sanya ka a cikin kabarinka.
Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai Rana ya haɗa mana.
Imamul Bukhari da Muslim da Ahmad da Tirmizi da Nasa'i sun rawaito hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu uku ne suke raka mamaci, ma'ana zuwa kabarinsa, da iyalinsa da dukiyarsa da ayyukansa, sai biyu su dawo su bar ɗaya, wato iyalansa su dawo, dukiyarsa ta dawo, sai aikinsa ne kawai zai tsaya tare da shi. Don haka ne tunda aikinka ne kawai zai iya tsayawa tare da kai, to shine yafi komai ƙaunarka idan ka shiga kabari. Mu sani wanda duk ya san cewar aikinsa shine yafi komai sansa, to zai daure ya yi ta ayyukan kirki waɗanda za su zauna tare da shi a rayuwar kabari a lokacin da iyali da dukiya suka guje shi, aka tafi rububin waye zai mallake su. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku haɗarin da ke cikin taurin bashi. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To Malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa can jihar Jigawa, rundunar 'yan sandan jihar ce ta yi baje kolin wasu mutane 22 da ake zargi da aikata miyagun laifuka daban-daban da suka haɗar da fashi da makami da laifin satar shanu da kuma sauran miyagun laifuka. Da yake yi wa Taska ƙarin haske yayin baje kolin waɗanda ake zargin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa, DSP Shisilon Adam, ya bayyana cewa jami'ansu sun yi nasarar kame waɗanda ake zargin ne a wasu yankunan ƙananan hukumomin jihar ta Jigawa daban-daban, kuma suna kan faɗaɗa bincike domin gurfanar da su gaban kuliya ko sa gane da gari ake tuwo. Har ila yau kakakin ya bayyana wa Taska cewa sun yi nasarar ƙwato wasu babura guda biyu da kuma tarin wayoyi waɗanda ake zargin sun karɓa ne daga hannun al'umma ta hanyar aikata laifuka. To wannan kenan. To can daga jihar Akwa Ibom kuma rundunar 'yan sandan jihar ce ta yi nasarar kame wani matashi bisa zarginsa da laifin mallakar wani gida da ake hada-hadar miyagun makamai. Kamar yadda za ku ji cikin rahoton wakiliyar Taska Jamila Idris Yeshe.
Da yake yi wa majiyar Taska ƙarin haske, kwamishinan 'yan sandan na jihar ta Akwa Ibom, Justice Erobu, ya bayyana cewa jami'an sun gano gidan ne da ya zama tamkar kamfanin ƙera bindigogi, maƙare da ɗimbin bindigogi ƙirar AK-47 da kuma double barrel mallakar wani dattijo bisa kulawar ɗansa, inda ya ce tuni sun yi nasarar kama ɗan, yayin da uban kuma zakara ya bashi sa'a. Bayan da gyaɗa ta sha matsa ne sai ɗan ya bayyana cewa sun daɗe suna baƙar harka ta sai da makamai ga 'yan ta'adda a faɗin ƙasar nan. Ya zuwa yanzu dai tuni rundunar 'yan sandan ta faɗaɗa bincike tare da baza komarta domin kamo uban da ya arce da nufin gurfanar da su gaban kuliya. Fatan Taska a nan Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Jamila Idris Sheshe, Taskar Labarai.
To Hajiya, sannu da ƙoƙari. To can daga garin Tudun Biri da ke jihar Kaduna kuma a Talatar nan ce al'ummar garin suka gudanar da addu'ar cikar shekara ga 'yan uwansu da suka haɗu da ibtila'i na harin bam a rana mai kamar ta yau 3 ga watan Disambar shekara ta 2022 da ya gabata. Wakiliyar Taska Bilkisu Isa Abubakar ta haɗa mana wannan rahoto.
Har yanzu dai al'ummar musulmin duniya na ci gaba da alhini na rashin 'yan maulidi har su 85 waɗanda ake zargin an jefa wa bam ta hanyar amfani da wani jirgi marar matuƙi yayin da suke bikin maulidi a irin wannan rana ta 3 ga watan Disambar bara. Ko da yake dai tun a wancan lokacin kakakin sojan saman ƙasar nan Manjo Janar Edward Buba ya koka kan yadda jirgin mara matuƙi ya kai hari kan 'yan maulidin, inda ya ce ya samu bayanan sirrin ne kuma ya kai harin bisa kuskure. Wasu alƙaluma dai da shaidun gani da ido suka tabbatar sun bayyana cewa an samu asarar rayuka fiye da 170. Bayan faruwar lamarin kuma wani kamfanin harkokin bayanan tsaro na sirri mai lakabi da SBM ya bayyana cewa sojojin saman ƙasar nan sun kai hare-haren ne guda 17 bisa kuskure a tsakanin watan Janairu na shekara ta 2017 zuwa watan Satumbar na shekarar da muke ban kwana da ita, inda bincike ya gano hare-haren sun laƙume rayukan mutane fiye da mutum 500. Wani abin takaicin kuma shine yadda ake zargin gwamnatin tarayya da jan kafa wajen samarwa mazauna garin makoma, kamar yadda al'ummar garin suka koka. Fatan Taska dai Allah ya kawo musu ɗauki. Bilkisu Isa Abubakar a Taskar Labarai.
To Bilkisu, Allah ya ji kan musulmi ya kuma kyauta namu zuwan. Idan kuma shirin na Taska ya ƙetara zuwa ƙasar Gini kuma, rahotanni ne ke bayyana yadda mutane 56 suka cimma sa'i bayan da aka yi wani turmutsutsu a wani gidan kallon ƙwallo. Ka ji fa mai saurare, wakilin Taska Sani Muhammad Suleiman Hotoro na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Hukumomi a ƙasar ta Gini sun bayyana cewa akalla mutane 56 ne suka mutu sanadiyar turmutsin da aka samu a sa'ilin wata karawar ƙwallon ƙafa da aka gudanar a ƙasar. Turmutsin dai ya afku ne a wani filin wasan ƙwallon ƙafa a birnin Nzerekore na biyu mafi girma a ƙasar ta Gini. Firaministan ƙasar Mamadu Oury Bah ya bayyana cewar turmutsin da aka samu a wurin taron ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, ya kuma yi kira ga da a kwantar da hankula. Wani likita a ƙasar da ya buƙaci a saka sunansa ya shaidawa kamfanin dillacin labaran AFP cewa akwai gawarwaki da dama da aka jibge a asibitin yankin, kuma ɗakin ajiye gawarwakin ya cika. Dubban 'yan ƙwallo ne dai suka cika filin wasan domin kallon wasa tsakanin ƙungiyoyin Nzerekore da kuma Labe, kamar dai yadda shafin yaɗa labarai na gida Media Gini ya rawaito. Rahotanni dai sun ƙara da cewa 'yan sanda sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye bayan da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Labe suka fara jifar alƙalin wasa da duwatsu. An bayyana cewa wasan yana cikin jerin wasannin wata gasa ce ta karrama shugaban ƙasar, wato Mamadi Doumbouya, wanda ya karɓi mulki tun a Satumbar shekarar 2021. To Allah ya kyauta. Sani Muhammad Suleiman Hotoro a Taskar Labarai.
To Sani, sannu da ƙoƙari, da fatan kuma al'umma za a ringa kulawa. Can daga jihar Yobe kuma rahotanni ne ke bayyana yadda wata gobara ta laƙume fiye da shaguna 50 a wata kasuwa ta bayan tasha da ke birnin Damaturin jihar ta Yobe, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Madina Abba Ƙofar Gadon Ƙaya.
Dama dai tuni masana da hukumomin kiyaye haɗari da afkuwar gobara ya ta kiraye-kiraye kan yadda za a ba da kulawa a wannan yanayi na sanyi da ake ciki, kasancewar akan samu yawaitar samun gobara. Rahoton can daga birnin Damaturu da ke jihar Yobe sun bayyana yadda iftila'in gobarar ya haifar da mummunar asarar dukiya a kasuwar bayan tasha da ke garin na Damaturu. Wasu shaidun gani da ido sun bayyana cewa iftila'in gobarar ya tashi ne da talatainin dare, inda ya ƙone shaguna fiye da 50. Kawo yanzu dai ba a kai ga gano adadin asarar da aka tafka ba, inda mazauna kasuwar suka roƙi gwamnati da masu hannu da shuni kan su tallafa wa waɗanda abin ya shafa. Allah ya kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Madina Abba Abubakar Gadon Kaya a Taskar Labarai.
To Madina, Allah ya mayar da alkhairi. Mai saurare, kada dai ka sha'afa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
A madadin Alhaji Malam Aminu Gambo Malam Gaida na farin cikin gayyatar 'yan uwa masoya Nabiyar Rahmati Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa wajen taron gagarumin maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda za a yi kamar haka a ranar Laraba 4 ga watan Disamban shekarar 2024.
Wanda ya daidai da 3 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446.
Da misalin ƙarfe 7 na dare zuwa abin da ya sawwaka, wurin taron maulidin Gaida, layin Bashir Dandago, ƙofar gidan Alhaji Malam Aminu. Mai gabatarwa Malam Bashir Dandago, mai masaukin baki Sharif Busiri Ahmad, masu gayyata a madadin iyalan gidan Malam Aminu. Sanarwa daga Chief Security Officer na ƙungiyar Inuwar Samarin Faida Tijjaniya da kira zuwa Musulunci, Sayyidi Mustapha Dan Malam. Domin neman ƙarin bayani sai a kira waɗannan lambobin waya kamar haka: 08033522952 ko kuma 08039369459. Allah ya ba da ikon halatta, amin summa amin.
صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Mene sunanta? Wacce ce wannan? To dole in nemo ta. Domin ƙarkonta, daɗin baccinta, ga biya na buƙata. Dan ana yayin ta 'yar ƙwarai. Katifar
Madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa babbar kotun jihar Kano mai lamba 13 da ke zamanta a Miller Road, bisa jagorancin mai shari'a Justice Zuwaira Yusuf. Kotun ce ta sanya ranar 10 ga watan Fabrairu mai zuwa domin sauraron wata shari'a da wasu mutane tara mazauna Birnana Layout, anguwar Hotoro, suka shigar, suna roƙon kotun da ta dakatar da wani mai suna Alhaji Sule daga ci gaba da gini a wannan wuri har sai kotun ta kammala sauraron shari'ar. Bayan da kuma mai shari'a Justice Zuwaira Yusuf ta kammala sauraron lauyan mai ƙarar, Barista SU Jibril, a neman da ya yi mai ɗauke da kwanan watan 25 ga watan Nuwambar da ya gabata, sai kotun ta umarci ɓangarorin shari'ar su tsaya cak dangane da tirka-tirkar ta Birnana Layout da ke bayan barikin 'yan sanda na Mopol a unguwar ta Hotoro, har sai kotun ta kammala sauraron shari'ar, inda kuma kotun ta sanya ranar ta 10 ga watan Fabrairu domin ci gaba da sauraron shari'ar. To wannan kenan. To da yake kuma akan ce Allah ɗaya gari banban, idan shirin na Taska ya nausa a ƙasar Belgium, rahotanni ne ke bayyana yadda gwamnatin ƙasar ta Belgium ta sahalewa mata masu sana'ar karuwanci cewar su riƙe sana'ar tasu da matuƙar mahimmanci, domin kuwa ƙasar za ta fara biyan karuwai albashin wata-wata. Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso na da ci gaban wannan rahoto.
Yau yawan matasa da dattijai 'yan dandi wa'anda a iya kiransu 'yan duniya a ƙasar Belgium suna can sun ayyana ƙasar ta Belgium a matsayin gwamnatin da ba za su taɓa mancewa da ita ba a tarihi. Biyo bayan tarihin da gwamnatin ta kafa a ɓangaren mata karuwai da kuma sana'ar karuwanci a faɗin ƙasar. Yanzu haka dai a duka faɗin ƙasashen da ke a nahiyar Turai, a zancen da ake, ƙasar ta Belgium ce ta ɗaya a ƙasashen da suka sahale mata karuwai su ci gaba da cin karensu babu babbaka, kuma bayan sauran ƙasashen Turai da ke a nahiyar ta Turai da yawancin su karuwan cikin su ke fuskantar matsalolin tsaro da kuma haraji. Bincike ya nuna yanzu haka can a ƙasar ta Belgium, gwamnatin tarayyar ƙasar ta ce karuwai ba ababen yin ruwa ba ne, don haka gwamnatin ta Belgium ta shirya tsaf domin tabbatar da 'yancin karuwan tare da ba su kulawar da a hukumance in mutum farar hula ya sake ya ɓata ko ya taɓa rayuwar karuwa, to ya kwana da san da gwamnatin ƙasar ya taɓo. Kuma wani abin ji a san karuwan ƙasar ta Belgium kakarsu ta yanke saƙa. Yanzu haka shugaban ƙasar ta Belgium ya sanya hannu a dokar da za ta mayar da duk wata karuwar ƙasar a matsayin ma'aikaciya mai albashin dindindin har ta mutu. Sannan kuma ko karuwar a ƙasar ta mutu, to gwamnatin ƙasar ta Belgium ta sa sunanta a matsayin wacce za a riƙa baiwa danginta fansho har da garatuti. Wannan fa shine Allah ɗaya gari banban. Mai sauraro, bari mu baka da Ajilo.
‘Yan yara, na san karuwa kun san ba ta ado dan Allah, mai adon a saya a biya ta. Mun kai la mai ado dan Allah yanzu tana gidan aurenta. Shawara zan baki, ɗaukar ta bai zame lallai ba. Da za ki ta gidan aurenki, daɗi yana gidan aljanna.
Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To ɗan Hausa, ai dama an ce idan tururuwa ta so lalacewa sai ta fara tashi da fuka-fukai. A wasu lokutan da akan samu wasu mata da akan kira su da juya biyo bayan rashin samun haihuwa da wuri, ko ma a ce ba su samu haihuwar baɗin gurungun. Hakan ce ta sa wakiliyar Taska Fatima Alƙasim Nuraini ta haɗa mana wannan rahoto.
A shekarun baya dai fatan kowace al'umma dai shine idan an yi aure to fa a hayayyafa, domin kuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ma ya ce ku yi aure ne domin ku hayayyafa na yi alfahari da ku ranar gobe kiyama, kuma dangi ma su ƙara yawaita. Sai dai fa a wannan lokacin abin na neman sauya zani, domin kuwa wasu daga cikin matasa na neman auren macen da bata haihuwa wai don kawai su samu sauƙin rayuwa a nasu ra'ayin fa. Hakan ce ma ta sa Taska ta garzaya cikin gari don jin ra'ayoyin wasu daga cikin matasan, shin ko za su iya auren macen da bata haihuwa?
Gaskiya ba wata tsadar rayuwa da za ta sa in auri juya wadda ba ta haihuwa, sai dai in ƙaddara ta ta zo a juyan na aura, amma dai wai Sane cewar juya ce saboda tsadar rayuwa, a'a, wannan ba hujja ba ce ba.
Sunana Mansur Salihu Gwammaja. Gaskiya tsadar rayuwa ba za ta iya sa in je in auri matar da ba ta haihuwa ba, matuƙar ina sane, saboda na san Allah shi ke yin komai. Sannan in ba kai ka haifi ɗa ba, wani naka ba zai iya zuwa ya taimake ka ba.
Sunana Muhammad Success. To gaskiya irin wannan mulki da ake na Tinubu, saboda tsadar rayuwa bazawara nake son aura. Kuma bazawaran ma inda so samu ne wacce ba ta haihuwa. Duk bayan shekara kamar 4 sai mu ga abin da Allah ya yi.
Daga ɓarayin ɓangaren matan ma dai Taska bata bar su a baya ba, domin kuwa ta tuntuɓe su shin suna da ra'ayin auren namijin da baya haihuwa.
Sunana Khadija Ibrahim Inuwa Gamandi Yakasai. Gaskiya ba zan iya auren namijin da baya haihuwa ba. Ƙila ma yana auren tawa, in Allah ya ƙashin arzikin nasa a jikina yake, sai ya yi arziki.
Shi aure yana da ni'imomi da yawa, in dai kai yaƙinin raye sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallama kai, to Ubangiji yakan buɗo maka da ƙofofi ta inda baka yi tunani ba.
Daga ɓangaren ulama'u magada annabawa kuwa sun kalli duka ɓangarorin biyu kuma sun faɗi abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce.
Ba dabara ba ne ta ɗan adam ya ce wai bala ya zaɓi matar da ba ta haihuwa saboda yana ganin cewa zai samu sauƙin rayuwa. Duk tarin dukiyar ka da zaki samu mutumin da yake ya kai miloniya amma kuma ba shi da ɗa, zaki ji tashin hankalinsa da musifar da yake fama da ita shine ta wannan rashin ɗa. Da kuma za ka samu 'ya'ya, ai su ne cikakken arzikinka, domin a cikin 'ya'yanka baka san wa da wa za ka haifa ba. Za ka haifa mai mulki na zamani, ka iya haifar basarake, ka haifi malami, ka haifi mai kuɗi. Kenan ashe 'ya'ya arziki ne.
Fatan Taska dai shine Allah ya ba mu zuri'a ɗayyiba. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To Fatima, ai dama akan ce haihuwar kyauta ce daga Allah, ya kuma bayar ga wanda ya so, ya hana ga wanda ya ga dama. Cikin rahotonmu na dauri da ya saba zuwa a kowane mako, wakilin Taska Abdulkahar Abba Tudun Wada ya shirya tsaf inda zai kawo mana takaitaccen tarihin Babangida Kakadawa.
Wallahi minafuki abin kyama ne, abin gudu ne, mu guje shigar ya zan zauna ga mu gashi.
Alhaji Babangida Kakadawa ya kasance mawaƙi wanda manufarsa ya faɗakar ko kuma ya yi yabo. Kakadawa makaɗi ne da ya yi tsinkaya cikin rayuwar al'ummar Hausa. Don haka ya gina turakun faɗakarwa da nufin yin gargaɗi da nasiha da wayar da kai gami da jan hankali. Sakamakon bincike ya nuna wa Taska cewa wasu waƙoƙin nasa sun haskaka yadda wasu al'adun Hausa suke, misalin waƙarsa ta Gidan Haya da kuma waƙarsa ta Ina Son In Yi Aure.
Matsalar gidan haya, ko da kun kai ku tara, makewayenku guda ake, matar wancan ta shiga, matar wancan na jura, kai kuma ga ka kana jura, shi ne matsalar zaman haya.
An duba irin salon da ya bi don faɗakarwa. Waƙoƙin da aka yi sharhinsu don fito da yabo da faɗakarwa sanannu ne ga jama'a. An samu waƙoƙin nasa ta hanyar saurare daga kaset da kuma wasu littattafai, wanda aka duba wasu turaku a waƙoƙin baka na Babangida Kakadawa. Bincike ya gano cewa shi makaɗi ne da ya ƙware wajen zaɓo kalmomi na yabo da faɗakarwa. Abdulkahar Ado Abba Tudun Wada a Taskar Labarai.
Munafuki, wallahi munafuki abin kyama ne, abin gudu ne, mu guje shi kar ya zan zauna ga mu gashi. Dan Ubayyu mungun ɗa ne, ban sani ba, sai ran da ya yi mamaki cikin riƙonmu.
To Abdul, sannu da ƙoƙari, mawaƙi Kakadawa, Allah ya ƙara lafiya. Cikin rahotonmu na dabbobin gida da na daji, shin ko mai saurare ya san cewa macen zakanya kan iya shekara 16 a duniya, yayin da sarkin dawa kuma kan shafe shekara 10 kacal, in ji masu bincike a kan fannin na namun daji. Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa na ɗauke da ci gaban wannan bincike.
A dabbobi wani abun a wani lokacin yakan canja, kamar yadda masana suka nuna cewa macen zaki takan yi shekaru 16, yayin da shi kuma namijin yakan yi shekara 10, sai dai kuma ita mage kan yi shekaru 23, macizai kuma sukan yi shekara 30, karnuka 18, dokuna 60, giwa takan yi shekara 70, yayin da alade kan yi shekara 20, raƙumi kan yi shekaru 40, ita ko akuya takan yi har 18, ita kuma damusa takan yi 25, yayin da shi kuma irin kifin nan murgujeje na ruwa wato sharks yakan yi shekara 500, shi kuwa kada yakan yi shekaru 45, saniya takan yi shekara 22, shi kuma akukuturu yakan yi shekara har 80. Daga shekara 1 zuwa 5 shine shekarun da Ita kanta macen tururuwa takan yi, yayin da kwaɗo yakan yi shekara 10. Kunkuru kuma yakan yi shekara 255 a duniya, shi kuma dila sarkin wayo yakan yi shekara 23 duk da wayansu. Yayin da ita kuma dorinar ruwa takan shafe shekara 50, shi kuma biri awakin banza da ba a suna da kuko layya yakan yi shekara 40, zomo yakan yi 15. Duk waɗannan da muka lissafa muku ya danganta ne da yadda Allah ajiye musu shekarunsu da kuma wuraren da suke rayuwa. Don haka ko da yaushe ɗan adam ya kasance cikin godiyar Ubangiji da yawan shekarun da Allah ya bashi, domin wasu dabbobin kan jima a duniya, wasu kuma ba sa jima'a ba. Amma ba wannan fa mai sauraro, babu wanda ya san takamaiman shekarun da ɗan adam ko kuma dabba kan yi ta mutu sai Ubangijin da ya yi ta. Allah ka sa idan za ka karɓi ranmu ka karɓa muna da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
Munzali, sannu da ƙoƙari. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne ya tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.